Shugabanci nan musamman ga ayyukan lahira, musamman ga aikin lahira. Wannan da ku ake, da mu ake masu aikin lahira. Kaga ana ta rigima da mutum akan shugabancin makaranta, ana ta yaƙi. Kaga ana ta yaƙi da mutum dan an ce ba shi a shugaban halka ba, an ce wani a shugaba ya ga shi a wulaƙanta shi, don me za a ce wani ba shi ba? A ta wannan. To shine ya ce wa bayani darariha ala tamam al-inqiyad lillahi subhanahu wa imtithali amri wa nahyi, da bayanin hadarin wannan da cuta tai akan cikakken miƙa wuya ga Allah da bin abun umarnin Allah da haninsa, wa athari ala hayatil qalbi, da tasirin wannan ga rayuwar zuciya, wa dhahabi nuri wa tamsi basirati, da tahiya haskan zuciya da shahewa basirarta, wa khadariha fi mahqi barakatil amal, da hadarin son shugabanci a cikin wato ruguza albarka aiki, wa qillati tawfiqi, da ƙarancin dacewa, wa ta'thir wal qabul was sadad, da tasiri da karbuwa, da kana iya ganin cewa ga kana al'amuranka amma ka kasa gaba, ko baka sani ba wani abu ne da kan rena wanda a boyayye shi ya ruguza ma abu. Ga ka kana ganin kana ta harkar Allah, kana ta kaza, amma wani abu kaɗan ɗan ɗar ya bata abu. Ni'matul murdi'a wa bi'satul fatima, ya ce ma dalla da mai shayarwa kuma tir da mai ainihin yayewa. Yace asali a cikin wannan hani dan mutum kada ya sa ka ne ga wani son jagoranci ko shugabanci da ratayuwar zuciya akan wannan abinda asali wannan hadisin Abdurrahman dan Samura, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi sahabin manzon Allah Abdurrahman dan Samura ya ce manzon Allah ya ce mana ya Abdurrahman ibn Samura, ya kai Abdurrahman dan Samura, la tas'al imara. Annabi ce kada ka yadda ka roki ka nemi jagoranci, kada ka yadda, fa innaka in u'tita an mas'alatin wukilta ilaiha, domin in kan nemi shugabanci an ka baka shi kai kan nema, to za a bakka ga shugabancin, ba a taimakon ka. Wani u'tita an ghairi mas'ala wa anta alaiha, in ko baka roƙa ba jama'a sun kaga cewa ka dace, ka dace sun ka baka, to Allah zai taimake ka akan ta. Shi yasa muka samu matsala, shugabanninmu ne ma suka yi a suna ana ta da mu, duk nema suka yi, kowa sai ga hawan na gani hanyar Kaduna ya ce don Allah ku bani amana, yayi hoto haka ya ce don Allah ku bani amana, shi mai amana ne a bashi ita dan bai sa amanan ba. To ba su ɗaya ba, kai ma mai Qur'ani yi ƙoƙari kauce, kai a zo a ta kakakaniya da kai akan makaranta ko akan shugabancin makaranta, a zo a yan kwamiti su ta ya mutsi da kai, kai ta wuro wuri ga kai an ce kai ba kai shugaba ba, shikenan dada sai da a makaranta ta waci saboda ɗaya wannan da Allah ba samun haka, ka yadda ta wace inda ba kai shugaba ba, ba hadafin ka addini ya ci gaba ba, a samu ɗaliban ilimi aka a kai dai yanzu kai an nama ba kai dai a ce wani ga shugaba mene ne.
Kan matsalar shugabanci na limanci, akwai masallacin da an kare sai da ya shekara kusan 10 sha wani abu.
To ka gani duk an samu na ga a nan moriki, eh na moriki duk shine duk bala'i ne malam. Yace wal muhaqqiquna min ahli al-ilmi war rasikhuna fi ad-din wal 'arifun billah subhanahu wa ta'ala al mu'azzimuna amrahu wa nahyahu ya'lamuna anna hubba ar-riyasata wa tasaddura laha da'un istafhala dararuhu واستفاض خطره وكثر وقوعه، فابتليت به قلوب كثير من المسلمين حتى عمت به البلوى فأظلمت قلوب من أثره فذهبت بصيرتها وقد كانت مبصرة، وخفت عقول أهلها، فنطقت ألسنة أربابها بما لا يليق بمقامها ولا يعرف من سمت أصحابها، وقد كانت في ستر وعافية لكن حجب التطلع وغشاوات حب التصدر التي أعمت وأصمت، فدب الحسد والبغي ولا شك وسادت الفرقة والتباغض حتى وصل الأمر إلى فجور في الخصومة وتطاول الألسن واتهام النيات، فاستوحشت النفوس وتباعدت القلوب وارتفعت رايات التناحر، فأعقبه الفشل ونزع بركة العمل، فغاب التوفيق والقبول والسداد وقل النفع والتأثير، فقعد بسبب ذلك القاعدون عن العمل مع الله، وارتضوا لأنفسهم أعذارا لا تصمد أن يعتذر بها جاهل أمام مثله، فضلا أن يعتذر بها عاقل عن العمل مع الله. لكنها القواسم الخفية التي دمدمت القلوب وأرقت النفوس وأهلها يشعرون ولا يشعرون. سبحان الله. Kun ji wannan magana ko?
Yace malamai ma'abuta ilimi tabbatattu a ga addini, masana Allah da manzo, sun girmama al'amari, masu girmama al'amarin Allah da haninsa, sun san cewa son shugabanci da nema ne ciwo ne wanda cuta ce ta game al'umma, haɗari ne ya yawaita, afkuwa ce ta yawaita, an ka jarabci zukata mafi yawa daga cikin musulmi da shi, kai ha musiba ta game ta ainihin duhuntar da zukata, zukata sun kai baƙin ƙirin saboda wannan basira su tattahi can da ku ga suna gani suna da haske, amma hasken yadda shi zukata suka ainihin sassabce, sun ka rinka, wato masu zukatan sun ka rinka maganganu wanda ba su dace ba da matsayinsu, ba su ma san mi suka haɗi ba, alhali suna cikin sutura can da lahiya, amma son shugabanci ya makantar da su, ya makantar da su ga son su zama su ne suwa ne, sun kurumce, sai hasada da zalunci ta tabbata cikin zukatansu. Furqa, rabuwa da ƙeta da ƙin juna ya zama su ne jagorori, har al'amari ya kai an ka rinka hwada ana husuma, ya zama har suna son ka tsawaita, wanga ya hwaɗi, wanga ya hwaɗi, an kama tuhumar niyoyi, zukata sun kai duhu, wato zukata sun ka nisa da junansu maimakon su haɗu, sai ya zan tuta ta ƙiyayya ta ɗaukaka. Kuma abin da ya biyo bayanta shine aka samu fashal. Wa atiyu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu. An kaski kenan an ka ya mutsi, amfani ya karanta, babu tasiri. Saboda wannan ne wanda ka aikin Allah sun kai zalima, sun ka ba aikin, sun ka ba aikin saboda son shugabanci, sun ka yadda makawunan su uzurra, wa'anda uzurran nan ko jahili bai faɗi wannan uzuri din, bale mai hankali wanda ka aiki Allah. Wannan su ake kira wato ababe masu halakawa ɓoyoyi, wanda sun ka shiga zukata, suka ainihin tabbatu ga rayuwar mutane, sun sani ko ba su sani ba. Yan uwa, abun nuhi a nan wurin, matsayinka na mai kanta da Alƙur'ani, matsayinka mai da'awa, kakka da shugabanci shiga ranka. Za ka ga santa babba, kowa ya santa ta addini ce, amma sai ka ji tsakanin shugaba da mataimaki ba a shi saboda shugabancin nan. To in an samu masu addini na wannan, ina ga jahilai? Za ka samu liman masallacin juma'a babba, tsakanin liman da na'ibi akwai rikici. Ko me ya kawo haka? Ba wai harkar Allah ta sa ba, a'a, kawai shugabanci ne. Bayan ma liman jira ya kai na'ibi ya huɗu ba huɗu kaza, wata juma'a ta zo ya ce ya ishara ce ya warga ya kace da wannan. Ko jiran ya kai jinin na'ibi ya haɗo wani hadisi wanda an mai rauni ko mai kaza, huɗu ba na zuwa ya ce duk da wasu na haɗin hadisai, wannan hadisin bai inganta ba, jahilai ne. Ko liman jiran na'ibi jiran ya kai ya nan liman na ta huɗu ba a kisa shi, huɗu ba ɗaya ka ya kisa shi, ya na tara abubuwa, ya tattara abubuwa inda yake don kowa na ba wanda dan goma, kowa dan tara ne. To yana ya tattara kurakurai ne, duran da dama ta ce hawa shikenan, Allah ba da sa'a tai, ya hau ya kama haɗin, an ce kaza, an ce wasu malamai sun ce kaza, to ba gaskiya ba ne, kaza kaza kaza, ya samu dama. Shi ko da ya ji ya ce to sai ba sai ka koma haɓa na gani, kaga shi kenan an samu matsala. To duk musiba ce yan uwa, duk musiba ce, duk musiba ce. Kuma za ka ga da ƙarshe duk abin da kawo wannan duniya, duniya ce. An kawo 500,000 ga masallaci, an ce kasuwar liman ya dahi, bai ba na'ibi ba, bai ba ladan ba, bai ba kaza. Dole da ladan da na'ibi da hadimi sai su zama wato 'yan adawar liman, suna jiran su ya za su samu dama ce. Ina ba ta mun fahimta. To duk wani abin shine ake magana. Kada kai so shugabanci, kada kai zalunci, kada kai kaza. Yace wa qad ashara Shaykhul Islam rahimahullah ila ta'thir hadhihi alqawasim alkhafiyya wa ila fi'liha bin nufus, fa qala rahimahullah: alqalbu yajtadhibuhu ash-sharaf wa ar-riyasa, fatartadhihi al-kalima wa taghdhibuhu al-kalima, wa yasta'biduhu man yuthni alayhi walau bil batil, wa yu'adi man yadhmuhu walau bil haqq. Yace Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ita zuciya da kuke gani, ɗaukaka da jagoranci tana hisgarta. Kalma ko mai daɗi tana yadda da ita zuciya ɗin, kuma mugunyar kalma tana ainihin tana sa ƙiyayyata. Sannan ita zuciya, wato duk wanda ke yabonta to zai bautar da ita, ko da ko ba gaskiya ba ne.
Duk wani ka ta yabo yabo ɗaya kai, to za ka yi kana so ne yabon ka ɗaya ka bai taɓa da shirin ka. Wa yu'adi man yadhmu bil haqq, ita zuciya tana ƙiyayya da mai zarginta ko da ku gaskiya ce faɗi. Wannan ɗabi'a ce ta zuciya. Yace ta'ammal, ta'ammal, ka lura ya kai dan uwa, tartadihi kalima, ka lura da wannan magana, wa taghdhibuhu kalima da Shaykhul Islam ya ce kalma tana yadda da ita, kuma kalma tana ainihin mi husatar da ita. Wa yasta'biduhu man yuthni alayhi wa bil batil fa yu'adi wa yuwali sharaf wa riyasa. Zaka mutun yana kiyayya ko yana soyayya dan ɗaya ya samu matsayi ko ya samu girma. To kuma wannan ba yabo ba ne, abin zargi ne. Ya tabbata a cikin hadisi Abdurrahman dan Samura, nahyun wadihun sarih an yatlub al-mar'u al-imara aw al-riyasa aw al-idara. Da an zo ga makaranta an ce to yanzu ga ko tsakanin ku malamai to mun sawa ne, shikenan sai malamai su ga me kai. So dai hasara. Don me za a ce wani zai ji ya kullata ga rai ne sai ya kama mutum da malamai, ya kama don an ka tatabbu'i ne sai an cin mai, ya kama bibiya ce kai na gani hota da baba ma ne suna tattauna, ina ganin kuɗi ne ka bashi, sai ce aka yasu ne bashi wallahi ba an ce shi a shiga waƙa, shikenan sai a dan abu kaɗan sai a girma sai a bai lalace. Kuma ƙarya rajaman bil ghaibi, shikenan sai ga an rikice. Kuma muke ku zama masu son junan ku, masu ƙauna junan ku, a'a dan abu kaɗan shikenan sai ga an game mai kai. Wanne kuma ya kunna wuta, shedanin ciki shi ya kunna wuta, shikenan sai abu ya zama babba. To shine ya ce mutum ya nisanci wannan ayyan kana musamman jagoranci ko ne iri ne, ji suna ne wa mawqi'a ha ko matsayi ne mutum ya kauce. Yace wa ƙarshen mishi Sheikh al-Imam Ibn Baz, ya ce na ji Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah, Allah ya ji kansa, ya qulu mu'alliqan ala hadith Abdurrahman bin Samura, yana ta'liqi akan hadisin Abdurrahman dan Samura, annahyu huna am, ya ce wanga hanan haka kace a masu mulki aka nuhi, a haka da annan kana kanta da Qur'ani, haka ya shahe ka, yashmalu an-nahya an talab al-imara wa ma fi hukmi min al-idarat wa ghayriha, ya ce da ya gamamme ne, ya ƙunshi kowane abu na idara ne ko inda shugabanci ne. Wa inda masu ila rahimahullah, da aka tambaye shi Ibn Baz, hal al-imaratu al-wara fi al-hadith tashmalu al-idara, wannan ana nufin da jagoranci haka na wurin aiki? Fa qala hatta walau ala ithnayn, ya ce kai ko da jagoranci ne akan mutum biyu, ko na tahiyya an za ko sai a ce to dole ne a sa shugaba, sai ka ce ga ni a shugaba, ko a ce to jama'a ga mu uku ya kamata kai muka ce to ba gani ba, an ne kamata ku ba, eh to ko haka da kaga dai wannan ba wani abu za a samu ba, tahiyya ce za a yi ba a samun kuɗi ba a komi, amma kai dan ka zan shugaba ka ce ai kai kamata ka zan shugaba. Ko saƙon da haka nan ko shi ka na ɗaya sani, saboda bala'in son kai ne ma bai iya ɓoyewa, bai san sana ma zai faɗi ba, da ayan abu sai ya ce a gani ka gani shi dan son shugabanci. To kai ni zan ce wannan ba tabi'a ce ta kware ba. Wa inna ma su'ila rahimahullah faqila ya shi aka ce mishi akarbaka Allah ba mu iya ganewa ba, idaratul madaris ai hada jagorancin makaranta tunda ba su kuɗi aka samu ba. Faqala annahyu am, ya ce ai hani gaba ɗaya ne jagorancin makaranta ko ba shi ba. Wa in sammaha idara hiya imara. Wa khatama rahimahullah mau'izatu al-mu'athira bi qawli al-aslu fi an-nahy al-warid fi al-hadith at-tahrim, ya ce abu asli ga hanin da an kai ka azan hanne a hanne na haramci, haramun ne ka ƙoƙarin kai a baka shugabanci, haramun ne ko da ko ba wata harka ciki, haramun ne. To na ga wanda ya bida, to na kare mu. Yace war rabbaniyuna min ahli al-ilmi bayyanu hikmat at-tahdhir min dhalik bi anna ar-riyasat li'izami sha'niha wa khatari athariha wa kathrati ma yulabisuha min fitan wa shahawat 'urdatun لأن تحمل طالبها على أن يقصر فيما وكل إليه من عمل، أو يقصر في القيام بما يجب عليه، أو يضعف عن حمل أمانتها. Suka ce wato hikima hani ko gargaɗi ko tsoratarwa domin ta shugabanci saboda girmanta da haɗarinta da yawan abin da ka shiga cikinta na hitunoni da shawoyi, wato akwai wani abu wanda ke tana jan wanda adda ita akan ya kasa yin abin da an ka ce yayi. Yanzu an ka ce ma kai an kan sana Tudun Wada, duk da kaza ta Tudun Wada, zakara na Tudun Wada, yana da haƙƙi a kanka, yana da haƙƙi a kanka. Sauro wanga da ka shan jinin mutane yana da haƙƙi a kanka, tunda Allah ya cikin yankinka, ka tanadar mai da za a yi bai cutar da mutane bai rayu rayuwa mai kyau. Dabbobi ba a kai ga maganar mutane ba, Amma ga sunan kowa goro ya kai a dai bashi, saboda ɗaya ba a san haɗarin da annan ba. Dama Allah ya gama inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula. Ku dibi wannan jama'a. To shi ne ya ce hadari ne babba saboda bala'in da a ciki. Ko kuma ya zama mutum ya kasa yin abun da ake so wajibi gare kai, ko ma mutum ya zama mai rauni ne bai ma ya ɗauka amana. Wani kuma suna yawa yanzu. Kaga mutum kayan yanzu gwamna bai da miliyan 10 nashi, amma yanzu ga yanan biliyan kaza a gare, ina same su? Bai da ta gona da ya noma ya samu wannan abu, bai da wani kasuwanci da ya buɗa, ka san tabbas kuɗin al'umma ne. Akwai nan iyakar bala'i annan, Allah ya kare mu. Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa, ya ta'aliki ga wannan hadisi a cikin littafinsa Al-Mufhim, wanda ya sharhin wanda ake Al-Mufhim sharhin alladhi sharaha fihi sahih Imam Muslim, wanda ya sharhin wato sahih Imam Muslim. Shi Imam al-Qurtubi ya yi sharhin sahih Imam Muslim mai suna Al-Mufhim, ya yi magana mai tsada wanda ya ce la tas'al imara, ce wadda annabi ya kada ka roƙi shugabanci, huwa nahyun wa zahiru tahrim, ya ce nahani ne amma abin da a zahiri ne haramci. Wa ala hadha yadullu qawluhu ba'da hadha inna wallahi la nuwalli ala hadha al-amali ahadan yas'aluhu aw Harisa alayhi. Annabi ce wallahi mu ba mu ba da wannan al'amari, bi ma'ana shugabanci, ga duk wani wanda ya nemi wannan abun ko ya kwaɗayi ne. In kana so annabi hana ma abu ce so ka kai ko ka nuna kwaɗayenka ga hili, to za a hana mashi, saboda alamar ko an baka matsala za a samu. Mi addalili ta anna suhala wal hirs alaiha ma al ilmi bi kathrati afatiha wa su'ubat takhallus minha dalilun ala annahu yutlubu li nafsihi. Yace wato me yasa an ka faɗi haka? Yace tambayar mutum ya zaina kwaɗayi akan shugabancin tare da ya san cutar da a ciki, ya san wahalar kuma ba a iya kauce ma cutar, dalili akan cewa kai ne ya kabi dan ma da kuma bukatunsa. Don wanda ko ya zan haka nan, aw shaka an taghlu alaihi nafsu, rai ne ya kusa ya rinjaye shi, fa ya halaka ya halaka. Wa hadha ma'ana qawli wukila ilaiha. Shi yasa annabi ce za a duk wanda ya nema ba ya nema ya roƙa an ka bashi, to za a bashi da shugabancin. Wa man abaha li'ilmihi bi afata, wanda ya ƙi saboda ya san cutar da a ciki, wani khawfihi min at-taqaddujin tsoron kada ya takaita ga haƙoƙan mutane, wa farra minha, ya tsere ma shugabancin, thumma inubtuliya biha, sai ya kuma an jarabce ne, sai mutane sun ce wallahi sai shi, fa yurja lahu an taghliba alaihi nafsu, ana yi mashi kwata ya zan wato ya rinjaye kai ne, lil khawfi al ghalibi alaihi, saboda tsoron da agare, fa ya takhallasu min afata, ya tsira daga cutar, ya tsira daga cutar. Kakka nema, bari mutane su ce kaza, ai ta yaƙi ma da ket ka ansa, kuma tare da zuciya mai kyau, sai ga Allah ya taimake ka a wani. Yace wa hadha ma'ana qawli u'ina alaiha, shine ma'anar cewa da annabi za a taimake shi akan ta. Wa qad ja'a at-takhwif min talab ar-riyasat bi suratin jaliyya mu'athira fi hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu alladhi rawahu al-Bukhari rahimahullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innakum satahrisuna 'ala al-imara wa satakun nadamatan yawm al-qiyamah fa ni'mal murdi'ah wa bi'sat al-fatima. Annabi ce za ku nemi shugabanci kuma wallahi zai zama nadama gare ku bi kiyama. Ma dalla da mai ainihin shayarwa. Me tace mai shayarwa? Lahira. Wa bi'sat al-fatima, tar da mai yankewa, mai yankewa ce duniya. Duniya za ta yanke ka ta miƙa ma lahira kai. Ma a'zama at-taswir wa adaqqa wa ablaga fa ni'matul murdi'a. Yace menene kai karin wannan suranta da annabi yayi balaga a cikin wannan magana? Fa ni'matul murdi'a wa bi'satul fatima. Fa ta'ammal kayfa anna sahiba al-muta'alliq biha sara karrabi, wanda ya rataye da duniya ko ya zan kawo wanda ake sha, allazi taghdhihi ummu, wanda uwa ta ka ainihin shayar da shi. Wa bi'satul fatima in dhahabat, wato tir da mai yayewa in ta tahi ta ce duniya, aw dhahaba al-insanu, ko mutum shi ya tahiya te. Wa qad shabat ru'usus salihin, kawunan mutane na gari sun yi hurhura. Wa wajdal qulubul arifin, zukatan masana Allah da manzo sun rauraya, liqawli rasulillah, ga maganar manzon Allah, fil hadith sahih, a cikin hadisi ingantacce, alladhi rawahu al-imam Ahmad, wanda Imam Ahmad rawaito fi Musnad min hadithi Ka'ab bin Malik al-Ansari, annabi sallallahu alaihi wasallam ibn jayan, ya ce ba kuraye biyu amma wato misali ne baya kuraye guda biyu masu yawa, ursila fi ganamin, a samu kura Su yi sati ba su ci abinci ba, sai dai a sako su ga kuma namun daji, ga kuma to awaki, a sako su kan awaki a har gani. Wace irin ɓanna za su yi? Sati biyu su ci abinci ba, ko da aka sako su sai a sako su cikin gargen awaki. To ya ce ɓanna da za su yi ba ta kai ɓannan mai son duniya ba, mai hirsul mar'i alal mali wa sharafi da dini, ba ta kai, wato ɓanna da za su yi to ba ta kai kwaɗayin mutum ba akan dukiya da ainihin son ɗaukaka ga addininsa. Ya zan kai cikin addini ka son ka zan dai kaza. Yan uwa, da wannan hadisai suna nuna muna sun shahe mu ne mu masu addini, mu masu iddiyayen addini. Ƙyale 'yan duniya su ta duniyar su, kai Allah ka nuhi, ka nuhaci Allah, duk abin da ka nuhi Allah zai baka wallahi. Ba sai ka to ana ta gore da kai, ana ta yaƙi da kai ga makaranta, ga ana dambe tsakanin malami da malami ba saboda ɗaya shugabanci. Don me za a bashi kaza kai a baka? Don me za a ce shi ka ansa kuɗin makaranta kai baka ansa? An ansa kuɗin makaranta ɗaya zan hitina. Da ya canza shadda mai walƙiya ka ce ya gani ya diba cikin ya abin ga shikenan, sai ka ji dambe ya kaure. Duk za ka ga abin da ake so duniyar da ya ce. ما hadhihi an-nusus al-warida fi at-tahdhir min talab ar-riyasa la tu'arad bi hadithati Nabi Yusuf alayhi salam. Wani zai ce to ai ga Annabi Yusuf ya ce qala ja'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Ga Annabi Yusuf ya ce a sanya shi ga taska ta ƙasa, shi lalle mai tsarewa ne ko masani ne. To ya za ka fassara wannan magana? Ga Annabi ya ce ka a nema, kuma ga Yusuf ya nema. Sai ya ce li'anna su'al al-imarati wal hirsi alaiha madhmum idza wujida man yaqumu biha bila taqsir. Yace neman shugabanci da kwaɗayi akai ne abin zargi ne an samu wanda zai tsaya akan su. Amma idza lam yujad fa inna takunu wajiba. Amma yanzu babu na ƙwarai, kana da fiƙa da kanka, kai ka san lalle ba za ka ci amanar ba. In biliyan guda ne an ka baka, lalle ko naira 5 ba ka bari ta ga aljihunka wanda ba ta aka ba, kana da wannan yaƙinin, kuma ka san duk wanda an na macuta ne, to babu da hika nema. Fala haraja min talabiha fi hadhihi alhala. Shine Annabi Yusuf ya sama, shi yasa ce ja'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. لأنها لو ذهبت لغيره لترتب على ذلك الإخلال بمصالح الناس الدينية والدنيوية. Dan kana ji kana gani, in an ba wani lalatacce zai halaka da dukiyar baki ɗaya, ta sai ɓanna shahe ka ta shahe al'umma baki ɗaya. Amma in ka san kai za ka iya tsakaninka da Allah, to kai to ka sa fasta ka ce kana nema a baka. Haka wannan yana da wahala. Ka ce ka kawo biliyan 50 ga hannunka gwamnati wani kawo 40 ko kawo 30, ka ce ai excellency ina Allah bani bayawa, ni kaza za ni da su, kaza za ni da ni wani ce na kiya ga abin da an ka ce da su shi zan yi. In kana iya wannan to sai ka ansa.
Kayan a nema an ce
Eh, an ce da kai ba shi kenan, kai dai ka bi Allah, kai dai ka nema nan ka tsare haƙƙin al'umma. Ka zo an ce kaza aka so ka ƙi, ka ƙi, shi kenan ka tsaya gaskiyarka. An ce a ba marayu haƙƙi kaza kaza kaza, an yi malis, ka kawo kwamiti a je a diba marayun nan da gaske marayu ne. In ka ga duk wanda kanka soke shi, ka ga marayun gaskiya ka bayar. To in za ka yi wannan sai ka nema. In federal ta aiko da kuɗi matsayinka na cewa wani lokacin ta ce ga abin da za a yi da su, ka yi tsaye iyakan yanka, kai za ka hunce ka tahi. Akwai ɗan uwa ɗalibin ilimi ne, an ba nema ya ba shi, gwamnatin soja ce, malami ne mai da'awa, gwamnati ta soja, tun ba zaɓe aka yi ba. Sai aka ce ma gwamnan ai malami na Allah kaza kaza kaza, aka ce an sa wani ciyaman ya yi ɓanna, sai aka ce ai na malama ne an kasa, saboda an san shi da tsauri. Sai shi kenan ko an ka ce shi an kai kanto mai ce don Allah ɗauke, an ka ce a ya je samu gwamnati ya ce na san matsalar gamman matsaloli gare su ba, ya ce ai dan ka gyara mun ka saka, dan mun an gama na ai ba za ka yi dan ba ne saboda gaskiyar ka, to ni kai ne ka so ka yi, in dai ka da ni a gwamna to kai za ka yi. Ya ce to Allah taimake ni, ya ce amin. Sai aka zo aka ba da kwangila jan wutar lantarki ga wani ƙauye cikin ƙarƙashin ƙaramar hukuma ɗin Sakkwato an kai abu. Sai aka yi mai bil yan kwangila kaza kaza kenan. Sai ya tafi da kai ne wanga bil ɗin aka kama ya da kai ne inda abubuwan suke, kaza kaza nawa yake a ce ka sai rubuta kaza kaza nawa ya rubuta shi saboda a gaskiya. Ya ga abubuwan gasu lahiya lau, kowane allonka uku. Sai kira dan kwangila ce to wane duk da dai kai gwamna ya aiko kai za ka aikin ga, amma dai ga abin da ka rubuta na je na ga da yake kaga ya cuta ce, ka ji tsoron Allah, za mu haɗu gaban Allah.
Ni dai ba zai yi in sa hannu ba ga wanga abun. Allah tambaye mu zai, shari'a ta yarda da kwangila, ta yarda a yi kwangila, amma ga an ka ce a yi ta. In ka da mu tsari na musulunci sai a bi, dan ni in tsira gaban Allah, kai ma ka tsira, kuma ka samu za ka yi gashi. Sai ce ya yarda. Ya je samu gwamna, ya gama gwamna ga abin da an kai shi kenan. Wa ina faɗa muku, wato abin na da wahala. Shi yanzu ga hawaye ta zo ba bi ɗaya ba, malami ne wallahi, ina faɗi da an san shi. Shikenan kawai sai ya je an sai ya tsaye ma, ya ce to dan ɗaya ka ayi cuta, an ka je Kaduna tare da shi wurin so kayan haɗa waltar lantarki, saboda an gaya mai ga masu kyau ga mara kyau, yan kwangila mara kyau suka sauwa. Ya ce gaba ne an ka so masu kyau ɗin, an ka so kuma ya tsaye an ka lodo su ga mota. Matsayin na ciya mai wahal da kai nai, yana ga mota kaya na bai da shi. An ka toce ba a fara aiki sai gaba ido ne, an ka ce an yadda dan duka ai cutar duk an kai komi, an ka ɗaura duk wuta, an ka an kuna ta kama ba an gama ba. Cikin satin da an ka ce da su duk an ka mai, an ka zo mara kyau an ka sa. Ya tsira. Ina faɗa ma wai cutar an yi an gama an yi komi, amma da ƙarshe an sa ya gani an gama, wallahi an ka cire su gaba ɗaya kaf guda. Wannan ne ake su an kira sun ka cire, an ka da an ka kawo mara kyau ɗin wancan, an ka mai inda an ka sawo su, an ka anshi sauran canji. Dama na farko itace sun ka faɗi, komai ya abun ga gwamnan sheko taho aka maka Allah ya haka, ya ce kamar yaya ga itace da sun faɗi, wanga ba masu kyau ba ne. Ya ce to wallahi ba su nisa an kasa ba, ni dai ga wani sa an kasa. To ya an kai ya kai sakaci, ya ce kai na aje muku kayan ku. Dole ya aje, saboda ya ga abun ya yi ƙarin shi, duk wanda kai sai an biyo ta. Ina nuna muku haɗarin ko kana ganin kana iya ba ka iyawa, wallahi ajewa yi kuma da ajewa bai bai bar duniya. To kun ga jama'a, abin nan na da haɗari, yana da haɗari. Kada mu zan hamme mu duniya. Wallahi mutum kai zan hamme don dole mutuwa za kai, wallahi mutuwa za kai, dole mutuwa za kai, ko kana so ko ba ka so, dole sai ka mutu. Wanga nasiha ce ga kaina, nasiha ce gare mu baki ɗaya. Dole ka gani dan lokaci ne muna ji muna gani an ɗauke wane wane ya ce ba ka da garanti, kai ba ka da garanti cewa kai ba a duka ka. Dole ka ganin kai ko kurciya gare ka ko a kai tsuwa, in kurciya gare ka jariri na nan an ɗaukai, in tsufa gare ka wannan nan kamar kwando bai tafi ko ina ba. Sai an ce an rasu a ce wane, a ce a wane yana nan, wane yana nan. Akwai wanda cijo shi yamu an zo an ɗane ko ɗaya ce ko ɗane rasu, sai ana ta inna lillahi wane ya ce a ni ina nan, wancan dai ce ta rasu. Dan shi aka aza mutuwa. To ba ga tsuwa take ba, ba ga tsuwa take ba. Saboda ko da shi mutum ya zama cikin diba mika zuwa mika dawa. Wani in dai ka dai bi Allah bai hana kai ka ji daɗi, bai hana ka ji daɗi in ka bi Allah ko bai hana ka ji daɗi ba. Ka ɗauki cewa ƙin biyan Allah ko kai cuta kai zalunci za ka ji daɗi. Wallahi in ka bi Allah bai hana ka ji daɗi, za ka more ka ji daɗi kuma ka bi Allah ka yi manzon Allah. Lokaci ya riga abin nan na dai dan karanta mun kai shahi na 10, dama shahi 15 ne, sai ku raji a saura mutum ya ƙara izina ya sa wannan abin ga zuciya ta. Kullun in kana kawo Allah ga ranka to Allah zai taimake ka. Kullun wani abu ya zo ne zai hizgarka to kawo Allah. Da rayuwa da ita ta ce baranta za a yi. Duk sanda wani tatannaki ya zo ma wanda shaɗan ya zo ya gwada ma yanzu kai dai za a wulakantawa, yanzu kamar ni da makaranta ta za a ce a zo a min kaza, kawo wanga ka kagar sai ka huta. Kamar ni yanzu ina da kaza ko da limanci na a ce za a min kaza, wallahi wani kamar ni da halka ta yanzu za a ce wai ni an banza, to kawo wanga sai ka huta. Rayuwa da ita takaitatta ce, kuma wannan abin bai rage kada komai sai ɗaukaka. Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah mana muwafaqa. Lokaci ya riga ya, akwai ababe zuwa biyu zuwa uku wanda suke bi ma wannan abu. Na farko akwai kalanda wadda nake son kowace halka ya zan muna da kalanda wadda muke bi. Ga sunan mun tam na farko, tam na biyu, tam na uku. Su a shekara ko? To mun tsara tam na farko ga abin da za a yi, tam na biyu ga abin da za a yi, tam na uku ga abin da za a yi. Yana tsari shekara gaba ɗaya mun kalandi mun mata kalanda. Kowace halka za a bata. Na farko ga halka ta ainihin Markaz Darimin Bar Huda nan da muke, halka ta Hamida Muhammad gidan Alu, halka ta Waqfi Abi Habib gidan Masu, halka ta Ihsan Qulu, halka ta Zimami gidan malamai, halka ta a wannan makera ba zo su.
Sai halka ta Bungudu Muhammad Al-Ganim, sai halka ta Abdurrahman Tsauni, halka ta Ar-Rayyan, halka ta Su'ud Al-Qahtani Unguwar Dan Fodiyo, Ad-Dahda Al-Ansariya Arkilla, Aisha Nasarawa, Fadatul Mahawi Samaru, Muhabba Damba, Adres Wanki. Akwai ba haɗi ba? Akwai ba haɗi ba? Kowace an haɗi, na sani kowace an haɗi. To wannan kowa za a bashi. Kowace halka kalanda ce za ku je ku aje cikin masallacin ku, in ba a ke cewa. In ana ke cewa ku samu wani fayil ku aje, ita za a bi. Ga hutu sanda a fara karatu fatara ta farko, ga sanin zai karewa. Fatara ta biyu ga sanin za a farawa, ga sanin za ta karewa. Ina ba ta an fahimta. Wa'anda adda akwai wanda muna da masallaci kuma suna da makaranta. In tsarin ka shawo mana to in halka dai ga su wanda an nasu. Ana iya yiwa nan ka dakatar da halka saboda lokacin ta ya tsaya. Kila kuna karatun ku wannan duk bai muna son da ga wanda a cikin halka mutum masallaci ga tsarin da muke so a bi. Dan yanzu abin ya tafi lokaci guda. Ba ce wasu na can suna karatu ba, yan wanki, yan kolo ba su yi, yan kaza na yi, a muna so a tafi tare lokaci guda. Abu na biyu, akwai certificate na musharaka da za mu ba kowa cikin wanda suka yi musharaka. Malamanmu mutum 36 ne. Kowa insha Allah da su da musharifai kowa za a ba shi shahada. Suna ta shahadatu musharaka, tana da amfani. Ko wata ran za a ga cewa ka taɓa musharaka wani alkhairi da aka yi na koyar da karantar da alƙur'ani. Certificate yana muhimmanci, ba wai dole sai wanda ka ba a baka kuɗi ba, a ɗiyanka ma su gani cewa babansu ya taɓa yin kaza na alkhairi. Wani signboard ne ka bari ga 'ya'yanka, mi kabban mai 'ya'yanka. Yana cikin abubuwan da mutum tun mu yanzu in muna diba takardun mu wasu certificate an gaba sai mu je wani farin ciki. Kai tun kana ɗan ƙarami, kana ɗan shekara 9 an baka certificate na kaza, kana ɗan kaza an baka, sai ka tuna ka ji daɗi. To haka ɗanka ma ka ban mai yanzu in ka rasu su za su dibi wannan su ga wanga na baba ne, wani kaza ne, ya kaza ya kaza. To kaga limithli hadha kenan, su ma sai suka ce bari su yi ƙoƙari su yi kwaikwayo da babansu, amma alkhairi ne. Wani ko da zai mutuwa kwalaben giya zai ban mu ɗiya ne, an fahimta ko? Wani ko da zai mutuwa za ka ga ina ya ne za su nemi su a abokan sa a gurin mutanen banza ne. Yawwa, wani ko zai mutu za a ga littattafai ne na addini da kaza, kuma ga su wani mutanen kirki su abokai ne, su wani mutanen kirki. Shi yasa ko da yaushe mutum ya zama abun alkhairi, ko kanka su zan na ƙwarai, duk mutanen alkhairi ne. To su wannan abu wani legacy ne ga rayuwarka bayan ka. An fahimta ko? Kowa na son baya ne a yabe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ba komai an mutum face baya ne. An wuce da gawa an ka taya banta, annabi ya ce shikenan wajabat. An wuce da wata an ka ce ka mutumin banza ne, annabi ya ce ta tabbata. Annabawan Allah sun yi ko amma suka ce waje alli lisana sidiqin fil akhirin. Annabawa ne suna cewa amma suna son su samu yabo na kware bayan su, ƴan ƙarshe su ta yabon su. To kowa ya fata alkhairi ga rayuwa. Shehu Usman da aka ta faɗi yanzu me yayi? Ba zuwa yayi ta rawa ba, ba zuwa yayi ta harkar banza ba, alkhairi ne ga na shi aka ta faɗi. Mutum nawa an ka lokacin Shehu Usman, mutum nawa an ka yi, ka san iyakarsu, amma ga shi aka ta faɗi. Nan baya baya Sardauna, Sardauna nawa an ka yi, amma gudan nan da ya aiki alkhairi shi aka yabo. Ba harkar banza ba, shi ba giya kama sha ko taba ko kaza an kama wani, a harkar Allah ce alkhairi yayi. Su Malam Abubakar Gumi ga sun wuce, yaban su aka ta yi. Zamanin Abubakar Gumi mutum nawa an ka mai matsayi cikin gwamnati, kun ji ana wasu ma ko sai an su ka ce ba kamata ji ne ba, amma shi alkhairi ya riƙa. Saboda ko da shi mutum ya riƙa ta tunanin wa'annan wannan alkhairin da ka ganin kamar kai ya sufar da ka kai ba kauye ne, ba ka son a kwatanta ka da cewa kai ma ɓangaren addini kake kai kaza, to wallahi shi addini dan shi zai zama abun yabo. Wannan da ka ganin ka in ka zama iri ne kai za a kai wa ayin, to ina yake? Baya ne me an kai kullum kai ka diba kai kana alfahari da abun da hake akai ne, to kowa na so ne. Duk musulmi na so a ce da ne mahadishin Qur'ani ne. Duk musulmi na so a ce shi ya haddace Alqur'ani. An fahimta ko? To amma duk musulmi akwai inda kai yan gaye ne ko kana tsuku ko kana kaza, akwai inda kai ba ka iya shiga, ba ka so a gani. To annabi ya ce wal ithmu ma haka fi nafsika wa karita an yatala alaihi nas. Rayuwa ta yan duniya ko ai ba ko ina ke so kai ta ba, sai yan duniya kuma tsararu ne. Da an zo ga public ba ka so an kaza. Yau a ce ga mai girma gwamna ana gaita jama'a duk an taru, sai a ga ya zo ya karkace hulla ko ya sa fesan ka, sai a ce a sha manyan rashin sa'a. Ah, misali, amma an gan shi da manyan riguna da komi na musulunci, to za a kowa zai yaba, za a ce lalle mutum na kirki. Sai aka ko da shi mutum ya kware sifanta kai da mutanen kware. An bayyana ko? Yau kana da ɗiya za ka aurawa, sai wanda ka neman ta ya zo ko an ga ce abba an ce a ce mai zan sauran ta shi ne wai to a bari in shawara. Kaga ba abin kware ba ne, ɗan abin kware ne za zai ta murna. Saboda ko da shi da Allah mu na ƙoƙarin danganta kanmu da abin alkhairi.
Ko da yaushe muna dan rayuwa ba ta tabbas, ba ta tabbas. Ko mutuwa za a yi, matsayin kai na musulmi ka imani cewa duk abin da kan mutu akai ne shi za ka tashi akai ne. In sha'awa ka garan ka abun alkhairi a sha'awa ka, to shi Allah zai tada kai. In ko duniyanci a sha'awa ka, to akai shi za a tada kai, ka halaka kuma wallahi. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe wanda za mu ba shi ne wannan muƙarrar syllabus, wanda mafi yawan haƙoƙin mu ta ake barkace. Malami da gada ma da zuba karatu ne, sai ya zama malamin bai da hadaf, yana karantar da yara amma ba hadafi. Me a hadafi? Ya kamata in an ce yanzu fatara ta ɗaya za a shiga ga wannan fatara, halka da haka tsaye ita, kana da tsarin abin da aka so su haddace. Yaƙin ka ya za a yi su haddace wannan? Mushrifinka yana da wannan, yana bi in duk tsarin za ka ga in kun ka diba za ka ga cewa kowane sati, kowace fatara an kasa ta tana da sati 10 kaza. Sati na farko ga abin da za a yi, sati na biyu ga abin da za a yi. To shi mushrifi yana da wannan, da ya zo ya san wannan halka ga inda take, da ya zo diba ɗaya zai sati na uku muke. Kai ina kuke? Malami yi mana shiru. Ina kuke? Yaran ba malami bai magana, dan yanzu shi yanzu jaraba ce za a yi mai, dan shi ya faɗi yana faɗi abin da dan ya kare kai ne. A ɗaliban sai ce muna sura kaza, tashi karanta min. Shi mushrifi yaro ya karanta, ya karanta, zauna kai. Amma ka ce malami zai zaɓo wanda ya kuwa iyawa, kai tashi karanta. To da shi malami, shi mushrifi zai ta kauye malami cewa lalle aikin nan yana yi. Kaga malami ya san wannan ba zai yadda ba, zai iya kai ne. In an samu matsala ma zai bani ga abin da kawo matsala. To wannan shine syllabus. Ya ake amfani da wannan syllabus? Zai ya mun ba da shi, za a zo a samu wata halka. Mu mun tsara shi ne akan ga wanda a rubuce gare markazin Sheikh Ali ibn Abdurrahman al-Hudayfi li dirasat al-Qur'ani, al-halqat al-khairiyya li tahfiz al-Qur'an al-Karim, al-manhaj al-muqarrar li tahfiz al-Qur'an al-Karim fi khilal 6 sanawat. Manhaji ne na haddace al-Qur'ani shekara 6. Wannan in za a fara da yara farko, an fara 'yan kwanyamas, zai zama kila ga fatara sabi zuwa nasu iyaka su haddace. To amma sai an ka haɗo, kai kana da masu hizo 10, kana da masu hizo 15, kana da masu 20, kana da irin wa'annan ɗin. To abin da za ka ɗauka, kuna fahimta ta? Kana da masu hizo 15, sai ka ɗauki ga wannan littafin 'yan shekara nawa a suratu Yasin, 'yan shekara ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku suna surar Yasin, amma su ma surar Yasin fatara su ta ƙarshe. To kai sai ta koma fatara ka ta farko. Kun gane abin da nake nufi? Kuna fahimta? Fatarar su ta ƙarshe ce su 'yan aji, 'yan shekara ta uku, surar Yasin an fatarar su ta ƙarshe. Kai kuma kana da 'yan wannan wurin, kuma ga yanzu ka fara fatara ta farko, sai ka ɗauka juya abun, sai kuma ita a fatarar ka ta farko kai, sai ka yi musu wannan karatun akan fatarar akhira, amma kai fatarar ula ce. Fatarar thaniya ya an je fatarar ula ta ainihin shekara ta huɗu, ita a fatarar ka ta biyu ga wannan halka ɗin. Kun gane? Don me za a yi wannan? Don ya zama kana ta ne akan tsari. Bai yiwuwa ka zo ka ce mai karatu ba tsari, kai ba ka da manuwa, ba ka da abin da ka so ka cimma, ga ka nan dai ba ka ma gane ƙoƙarin ka, ba gane ƙoƙarin yaronka. Amma in ka bi wannan tsarin, to za ka gano ka yi ƙoƙari ko baka yi ba. Jama'a mun fahimta? Wannan yana yiwuwa ga yara masu hazaƙa. Yaran da ba su da hazaƙa, mai da su ga 'yan shekara ta farko ko ta biyu, sai ka bi. Dan shekara ta farko ba a zuba karatun da yawa ba, saboda yanzu harawa ce, an dibi yanzu masu rauni ne. An fahimta ko? Ana ƙarawa kaɗan kaɗan. In an ci fatara ta farko za a yi hizo guda, sai a ga fatara ta biyu yanzu sun fara saba, sai a ci hizo biyu. In an kai fatara ta uku za a ci to hizo uku za su yi. Ana yi ana ƙara, dan ita ƙwaƙwalwa kamar danƙo ce, in ka ja zai jawo, in ka saki zai tsaya waje guda. To hajjar Qur'ani haka take. Duk yaron da ya haddace hizbi 20 cikin Alƙur'ani, to garanti ne confirm zai iya hadda. Da ya kai an ka buci zuwa nasiko, to shikenan ka huta. Yanzu sai dai rinka kawo ma safohi, sai dai rinka kawo ma safohi, safa kaza ya kawo ma, saboda ƙwaƙwalwar ta riga ta burge. Ita ƙwaƙwalwa kamar danko ce, da ta burge ko magana ta ƙara, duk abin da an ka watsa mata shiga zai yi. Me yasa ɗaliban hadda Qur'ani, duk wanda ya haddace Alƙur'ani da yake yanzu duk inda ya ce ba katun zai mai wahala? Saboda ƙwaƙwalwa ta saba, ta burge. Da ƙwaƙwalwar nan ta burge, duk abin da an ka zuwa mata ɗauka za ta yi. Yaƙin ka kai malami ga ɗaliban ka, yi ƙoƙari shekara ta ɗaya ta biyu, To da ka samu ka zuba abin da ake so a zuba ga wannan manhajin, to wallahi shikenan ka huta. Sauran kai yanzu zaka ci bilis ne. Me a cin bilis? Ka koya ma yaro karatun Qur'ani ya iya, ka koya mai tadbiki ya iya, yanzu ya hadda ga ta saba da hadda, yanzu kawo ma ɗaya zai kana zaune ka miƙa honka, illa ɗaya ka saurari kurin hadda ina ya ka shikenan, ka ce ya ko wajen madda ka ce ɗan ƙara dai ko ɗan rage, shikenan. Amma ba tare da ka ta hadda ka kana karantawa ba. Jama'a mun fahimta? Wannan muƙarrar ko ce halka za mu bata guda, ku je ku duba shi da kyau. Abinda mutum bai gane ba ya kira mu, babu dalilin ka ce ba a baka syllabus ba. Kowa zai samu abin da ya kai nan wurin. Kun fahimta? Za ka samu halkarka majmu'a da a gare ka, su kuma suna tsakiya, suna tsakiya ta wata fatara. An fahimta ko? To sai ka daidaita, sai ka daidaita. Ba ka ce an yi ba nan kaza ɗaya na gani kuma can tsakiya ne, a'a, sai ka dawo da abun ka daidaita, sai ka jona da wata fatara ta gaba, ka jawo da abun ka tafi daidai. Wannan kamar misali ne, kwatance ne an kai ma yadda kai za ka tsara abun ka. Ba laihi ba ne malami ya tsaro yaddi ba ga wajen majmu'ar da aka gare kaza ne, to sai ya tsaro, sai ya ba mushrifi ne cewa abin da na tsara wanga ƴan wanga ajin nawa ko ƴan wanga majmu'a za su hizbi kaza, amma na ganin ga da yake, to na tsara na haɗa shi ya zama kaza, saboda kaga abin da zaka muraqaba ta akai ne. Shi mushrifi in bai gane ba sai ya kawo muna, sai mu diba mu ce eh lalle wannan yana yi a tahi akan haka nan din. Abin da dai muke so malami yana tahiya ne akan tsari, shine manhaj din, shine muqarrar. Ba zan ka tahi zube ba shikenan in yaro ya haddace mai haddace kai babu ruwanka, an zo ma fitar ta kare ya na sura guda ka samu haka nan dan ba tsari ayi a kare fatara ta kare sura guda suke. Yaro babban matsalar da muka fuskanta, uwaye ba ruwansu. Wallahi babban matsala, muna hudubobi na juma'a da komi, duniya ta rufe mutane kuma duniya ta ƙi samuwa. Shi yasa Allah ba mu da dubaran mu. Kaga mutum yana irin kono ga makarantar boko ai kaza wai dan ya zama accountant, ya ƙi zama accountant, ya gama digiri ya ko ya ƙi samun komi, gani ya tara gaita. Allah ya ba mu da dubaran mu, saboda mun ba Allah nasullaha fa nasihum ne, mun ba Allah ba sai ƙyale mu dubaran mu. Boko ne tura suka azama akai ne an kabi ko ana ganin shi ka zama shi zaka zama kaza, to wanda annan son ki jayewa, wanda su tura ne Allah son ki jayewa kuma ba son ne jayewa, to ya za kai? To haka baka da wancan baka da wanga, to ka riƙe Allah sai Allah ya mama hita. Tunda kowa da arziki ne da Allah ya rubuto mai, wani bai san bihin ba bai san biha ba, ga yana kuɗi kamar su kashe shi. Sai ka bi Allah, ka tsaya ka bi Allah shi kenan, ba wai kaza da ka gani shi aka zai saka wani abu, a'a, abin da Allah ya rubuto ma wallahi baka ya kauce mai. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa.